Duk abin da ya faru da ke, ke kika jawo wa kanki. Ba yanda ba mu yi ba don mu raba ki da gidan Bala, amma kika ki. Gashi tun da ya sa kafa ya bar garin nan har yanzu bai dawo ba. Ya tafi ya bar ki ba ci ba sha. Gashi har lalura yana neman ya halaka ki.
Hansatu, ki yi haƙuri. Ni wannan ba shine damuwata ba. Yanda za a yi ma mu samu kuɗin da za mu yi mata magani, ni shine kawai a gabana.
Gogo, mu dinga yadda da kaddara. Duk da abin da Allah ya hukunci bawansa da shi, babu yanda muka iya, dole sai ya same shi. Don haka, na fi tunanin wannan jarabta ce Allah Ubangiji ya sauka mu. Don haka babu yanda na iya. Ko da hakan zai zama sanadiyar ajalina ne.
Allah ya baki lafiya. Hansatu, ya zama dole tun da ba mu da yadda za mu yi mu ɗaga gidan nan mu siyar saboda mu ceto rayuwar Nafisa.
Haba Goggo. Hakkin Nafisa bai rataya a wuyanmu ba. Cinta, shanta da lafiyarta ya rataya akan mijinta ne ba mu ba. Ta ya za a yi mu sai da akuya ta dawo tana ci mana danga? Gaskiya ba zai yiwu ba.
Hansatu, Nafisa ‘yata ce, kamar yadda kika ‘yata, kuma ‘yar uwarki ce halak malak. Dan ba ta ƙarƙashin kulawar mu, ba zai mu zuba mata ido ba muna kallanta. Saboda haka ɗaga gidan nan a siyar shine damar da zai ba mu damar da za mu taimake ta.
Gogo, ina yinin ku?
Lafiya ƙalau.
An yi na lafiya?
Lafiya lau. Bala, dama kana duniyan nan? Ba amo ba labarin ka?
Wallahi goggo, na sha gwagwarmaya gurin neman arzikin da na tafi. Amma alhamdulillahi Allah ya bunƙasa arziki. Dan yanzu ma na zo ne domin na tafi da Nafisa, sai na biyo ta gida na gidan a kulle, shine na ɗan biyo sawunta. Eh.
Bala, tun bayan tafiyarka, Nafisa ta haɗu da larura ta riƙa cinta a sannu a hankali. Yanzu zancen da nake maka ma Nafisa tana asibiti. Yanzu haka da ka same mu ma, muna yin shawara ne akan yadda za mu samu a yi mata aiki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu haka Nafisa tana asibiti.
Bala, kai nake gani a cikin idanuwana. Kai ne Balan da na fita rai da sake gani har ranar mutuwata.
Ni ne Nafisa. Ni ne Balan da zuciyarki take cike da alhinin rashinsa. Ki haƙuri Nafisa, ban taɓa tsammanin zan zo in same ki a cikin wannan halin ba.
Tun bayan tafiyar ka Bala, ban sake samun kwanciyar hankali ba. Sai yanzu da nake ganin ka a cikin idona. Duk da na zama a rayuwa, kamar ba ne ta Nafisan ce da shekaran jiya ba. Bala, takardar mai ce wannan?
Na so ki sani cewar ko lokacin da nake talaka, ban zauna da mara kafa ba, ban zauna da fakiriya ba. Bantana kuma yanzu da Allah ya azurta nake da kuɗi, in zauna da gurguwa, to me aka yi kenan? Kani ba zan iya zama da ke ba da Allah.
Ban taɓa tsammanin duk abin da zan zama a rayuwa za ka guje ni ba. Ka manta da tsawon lokacin da muka yi rayuwa da kai cikin matsi da talauci. Na toshe kunnuwana, na doɗe idanuwana daga goranta min da ake yi tsakanina da kai. Ma Bala, ka cuce ni, ka ci amanata.
Gare ni san baka yi adalci ba.
Ka cuce ni, ka cuce ni, ka cuce
Rauni a zuci kamin ya zafafa, kasa jikina
Ya cike ni, ya cike ni, ya cike ni.
Alƙawarin da
Bala ya sake ni.
Sa kafa ka ci amana ta ka zurfafa. Ka sani kuncin da ba zan iya jurewa ba.
Da Allah ga kuɗi na, ina so ki so min sabulu a shago.
In karɓo miki sabulu saboda ni 'yar aikanki ne zaki aike ni waje? Ki shekara baki yi wankan ba.
Haba yaya. Kin san dalilin da yasa nake neman taimakon ki. Da ina da lafiya ke ma kin san cewa ba dalilin da zai sa in aike ki.
Tsuntsun da ya ja ruwa, ruwa shi kan doka. Kin manta lokacin da kika ɗaga darajar Bala akan tamu? Kika manta akwai igiyar da take shiga tsakanin mace da namiji? Saboda yau Bala baya tare da ke. Shine yanzu kike ganin mu muna da mutunci da daraja a idonki?
Dan Allah ya kiyaye haƙuri. In Allah yadda zan yi ƙoƙarin yi ma kaina komai a cikin gidan nan.
Hansatu, ban hane ki da gwaba na fi irin waɗannan kalmomin ba. Ashe ba ki da kirki?
Gwaggo, ki bar ni in mata kawai. Ta manta lokacin da idanta ya rufe ba ta ganin kowa da mutunci saboda Bala. Yau ina Balan ya zo yanzu ya je ya mata duk abin da zai mata. Ba zan je ba.
Ba magana nake miki ba. Ba kya tausaya mata wannan larurar ta same ta. Wannan kadai bai isa ki tausaya mata ba. Karbi ki je ki suwo mata.
Ba zan je ba.
Gogo, babu komai. Zan je da kaina.
Da ya fi miki.
Allah ya baki na lafiya.
Ya kamata ki auna damuwar da nake akan ki. Ya kamata a ce nacin da nake nuna akan ki ya tabbatar min da soyayyata a cikin zuciyarki.
Dakata Bala. Dakata. Zuciyata ba za ta taɓa amincewa da soyayyarka ba. Kuma wannan nacin da kake gaya min, wannan bibikon da kake min, na aje shi ne a matsayin kana so ka yi amfani da shi ka yaudare ni.
Samira, ko kaɗan babu yaudara tsakanina da ke. Ba ni da wani buri a kullum illa na ga kin zama matata, uwar 'ya'yana a cikin gidana. Dan Allah ki amince min. Ki amince ki min gurbi a cikin zuciyarki.
Na ji. Ka bani lokaci zan yi shawara.
Na gode Allah da kika amince, kuma in Allah yadda shawarar da zaki mafi alkhairi ce. Sai gana ƙarasa da ke gida.
Na riga na zo.
Usman, me ya dawo da kai gare ni bayan kwana ɗaya rabuwana da kai?
Na san zaki mamakin gani na wannan lokaci, kasancewar taimako kaɗai ya haɗa ni da ke. Haka kuma zuciyarki za ta yi zargin me ya dawo da ni gare ki. Nafisa, kamar yadda na faɗa miki a baya, kada ki yi zargin zan cutar da ke ta kowace hanya. Ban dawo gare ki don na cutar da ke ba.
Idan ba wannan ne kudirin da yake cikin zuciyarka ba, ya dawo da kai gare ni?
Tun bayan rabuwata da ke, ban sake samun bacci da sukunin da na saba samu a kowace rana ba. Ba na samun kwanciyar hankali sai yanzu da na sake sake a cikin idanuna. Nafisa, hakika wannan rana da na game da ke, zuciyata ta tabbatar min na yi gamo da burin zuciyata.
Dakata, domin idan ka ci gaba da gaya min irin wannan kalaman za su fasa min zuciyata.
Nafisa, menene guba a cikin kalaman da zai fasa miki zuciya? Menene?
Kai ba abin yadda ba ne. Ta ya za a yi in yadda da kai kana cikin wadata da cikakkiyar sura? Ina cikin talauci da tawaya. Ka farta min kalmar su? Ina son ka nisanta ni da wannan mayaudaran kalaman naka. Ina son ka nisanta kanka daga gare ni.
Za miki?
Yawwa. Yau wannan zuba kaina.
Wannan lemun da ina ga ruwan shi za a mu.
A ina? Awa cika miki kofi zan yi. Duk. Ki sha in ƙara miki, ƙara sha in ƙara miki. In kin ga dama za mu ɗan biya hanya sai ki saya ko? Nafisa, kin ga gidan nan? Wannan kayan da kike gani. A, ni ba za ki cin ɗauka in sha ba?
Kai ma ka ɗauka ka sha.
Ko ke fa?
Amma Bala?
Na'am.
Menene yasa kake son ka samu gurbi a cikin zuciyata har kake son ka aure ni?
Nafisa, ki ƙare wa ɗakin nan kallo, gidan nan kallo. Ina so idan kin je gida ki faɗa su kawo. Kada su kawo ki da kayan ɗaki. Ina so ki amfani da wannan kayan gaba ki ɗaya. Saboda idan an kawo ba san inda za a zuba su ba. Ko ina akwai kaya.
Kana so ka ce min kana so ka auri mata mai kyau ka kawo ta gidanka. Kuma sannan kana son ka auri mata saboda ta yi amfani da arzikinka idan ka mutu ta ci gadonka ko?
Ko ɗaya. Samira, ni mutum ne mai son abu mai kyau, sannan mai ƙauracewa abu wanda yake dambo ne. Samira, kina da kyau. Ko ba ke kallon madubi?
Nafisa, ba mai da alkhairi da sharri. Kalmar soyayya ta aure ita ce kalma mafi daraja da zan furta miki, ko kuma in ce da za a furta wa duk wata mace kuma ta zama mai alfahari. Duk da dai kasancewarki ban san dalilin da yasa kika ɗauki wannan kalmar ta zama kamar sharri ba.
Ban taɓa tsammanin sanadin soyayya aure kuma zai zama da dama a tare da ni ba. Zuciyata na cike da ƙaunar ka Bala. Har ina mamaki yadda na aminta ba zan iya rayuwa in babu kai ba.
Nafisa kenan, kanki yake sani, amma baki san abin da ke ƙunshi a cikin zuciyata ba. Nafisa, na kasance mutum mai sumbacin zuci yayin da ke kasance ba kya kusa da ni. Kin zama mun tamkar medical glass. Duk abin da ke nesa da ni ba na iya ganin sa. In har kin har na dai ban ganki ba.
Bala, irin wannan kalaman naka suna tsuma ni matuƙa. Hakan yakan sa ni ji tsoro. Don gudun kar zuciyata ta sakankance da kai, a ƙarshe ka kai ni ka baro.
Nafisa, zan kula da ke kamar yadda ɗan adam yake kula da abinci da ruwa. Kuma zan kula da ke kamar yadda uwa take kula da 'ya'yanta. In Allah da ni kada ki damu, baki da matsala tare da ni. In har kin amince mun zaki yi aure na.
Na amince da kai, kuma na amince da aurenka.
Tsantsan so da bai tashi ya yi fure cikin akushi, so ya zamzabin dashi mai.
Ki zo mu tafi.
Yaya aika nan zauna.
Ba zama ba ne ya kawo na ciki, je ki ɗauko mayafin ki zo mu tafi ko?
Yayan ma ya kamata in san dalili kafin in bi ki ko? Kuma ko zan bi ki yaya, ai ya kamata in jira mijina ya dawo domin in nemi izinin shi.
Oh, sanin tattabara uwan yan aure. To in ga miki, Dije ta je ta faɗa mana komai akan halin da kike ciki. Ba wani mijin da zaki jira. Ai ba yunwa muka aura mai ke ba. Ki ɗauko mayafin ki zo mu tafi, saboda idan kika mutu ba shi da asaran komai, wata zai je ya ƙara aurowa.
Gaskiya ni yaya ba zan bi ki ko ina ba idan dai har akan maganar da Dije ta gaya muku ne.
Assalamu alaikum. Ya? Yau ke ce a gida? To sannu da zuwa. Ya hanya? Da fata an zo lafiya ko?
Inda ban zo lafiya ba ka gani? Kiwon yunwa kawai. To ka sani na zo tafiya da Nafisa ne, saboda ba mu baka ita da yunwa ba. Kana ji ko? Ba za ta ci gaba da zama a gidan nan ba a cikin talauci. Yau kana dura mata garin rogo ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Mu zai tashi da ki ɗauko mayafinki ki zo mu tafi ko?
Gaskiya ni yaya ba inda zan je tunda bai banni da yunwa ba ko tauni ɗaya.
Ya da Allah ke haƙuri. Kin san yau da gobe sai Allah.
Da na rufe min baki, ka san ba ka iya ce da ita ba yau da gobe ka auro ta? Yau kuma na ji saƙonki, zan je in sanar ma mahaifiyarmu. Ita na san za ta iya ɗaukan mataki.
Wato, talauci masifa ne. Inda na da kuɗi hakan ba za ta faruwa kaina. Ko da ina da kuɗi, ko da na girme ta ko da ta girme ni, sai dai ta riƙar sana.
Bala, ka daina faɗan haka. Allah ne ya riga ya tsara mana. Bala, dan Allah ka yi haƙuri da dukkan abubuwan da ‘yan uwana suke goranta maka. Komai ya zafi maganin su Allah.
Nafisa.
Na'am Bala.
Ko kaɗan bana duban abin da ‘yan uwanki suke yi. Saboda na cancanta a yi min haka. Saboda na gaza yi miki dukkan wasu haƙƙinki da suke a kaina. Yanzu haka tunanin da kake ga ina yi, ina yin shi ne saboda don samu mafitar talaucin da muke ciki.
Salamu alaikum.
Wannan kamar muryar mai gidan nan. Wa alaikum salam. Bari in leƙa kan ko. Ni kin san ba mutum ya zo da sauri ba wannan mutum ba kuɗi gari na.
Dakata. Ba gaisuwa ce ta kawo ni ba. Kamata yi kafin ka ce da ni komai ka fara yi kuma kuɗi na.
To, Alhaji dama ai maganar
Dama me? Ba fa na buƙatar da sake jin komai daga bakinka idan fa ba magana kuɗi na ba.
Alhaji dan Allah ai min alfarma guda ɗaya, dan Allah ka ƙara bani sati ɗaya. In Allah ya so ya da kafin satin ba zan zo in kama kuɗin ka har gida.
Bala, kana yi min wasa da hankali fa. Wancan satin ma haka ce da ni za ka biya. Kada ka manta rana fa ba ta ƙarya. Na zo kuma abin da ya faru wancan satin ma dai shine.
Alhaji ka taimaka min sati ɗaya, in Allah da kan satin ma zan zo in kama kuɗin ka.
Sati ɗaya kace ko? Kada ka manta fa rana ba ta ƙarya.
In har ka kuskura na dawo wannan sati, wancan satin da ka faɗa baka bani kuɗi na ba, zan tattara kayan kan kulle a fito maka da su kuma kulle gidana.
In Allah ya da hakan ba zai faru. Shike. Nagode. Nagode, Allah ya saka alheri. Allah ya saka.
Bala?
Wannan kuɗin fa nawa ye?
Kai da shi mana.
A to na karɓi kuɗi kuma ban san ko nawa ye ba.
Kai dai ka karɓa mana. Na sayar da wasu daga cikin kayan ɗakina ne domin mu biya kuɗin haya don mu samu kwanciyar hankali.
Kin yi me? Waye umarce ki da kin yi haka? Waye baki izini?
Bala, don Allah ka yi haƙuri da ban yi shawara da kai ba. Amma ka sani cewa ni matarka ce. Zan iya yin duk yanda zan yi domin asirina da naka ya rufu. Ina son ka ne, don haka na fi kowa son ganin kwanciyar hankalinka.
To Nafisa, na gode. Allah ya saka da alkhairi.
Ba kuma Bala.
Allah ya saka da alkhairi. Bari dan je wannan.
Ka manta Bala. Jiya ka gaya min cewa yau idan Allah ya waye garin yau za ka gaya min wata magana.
Au, au. To ai wallahi zumu kin san nera mai sanya nishaɗi cikin nutsuwa in ji wani mawaƙi.
Allah ko?
Wallahi zumu dan karɓar kuɗin nesa na manta ma. Wato Nafisa, dama wata magana ce nake so zan miki da na yanke hukunci a zuciyata.
Okay.
Ba sani ba ko za ki amince ko za ta miki daɗi, Allahu a'lam. Wato shawarar da na yanke, ina so zan yi balaguro, zan tafi neman kuɗi Lagos. Shi yasa nake ce zan gaya miki magana saboda ina so ya kamata a ce mun dan samu mun fita daga cikin wannan talaucin da muke ciki, duk da dai ba mu muka ɗaura kanmu ba.
To ai har idan kai hakan Bala, na fi kowa farin ciki. Dan ko in huta gurin da ‘yan uwana suke mana.
Allah.
Sosai ma.
To masha Allah.
Fata na Allah ya kai ka lafiya ya dawo min da kai lafiya.
Amin ya rabbi. Amin ya rabbi. Na gode Nafisa. Ah, eh Nafisa sai Nafisa sai.
Balana, ba wata mai kai har idan ba ni ba. Ni kaɗai ce nake da kai.
Haƙƙun. Eh wannan gaskiya ne. To ya kamata dan fita ko na dan so mana kaza ko?
A to ma yake sun kaga an kwana biyu ba a ɗan sha roma ba.
Masha Allah sai na dawo.
Bye bye.
To Nafisa. Ni zan tafi ba dan ina son barin ki ba sai dan dole.
Ba komai Bala, na amince da tafiyanka. Ba don ina so ba, sai don kyakkyawan niyya da za ka tafi da ita.
In Allah ya zan yi ƙoƙari in ga duk yadda zan yi sako na ya riƙa isa gare ki. Saboda na san cewa na tafi na bar ki ba tare da kuɗi a tare da ki.
Ba komai Bala. Allah ya tsare Bala, Allah ya kai ka lafiya, ya kuma ba da sa'an abin da aka je nema.
Amin ya rabbi. Na gode.
Ga wani.
Wannan ai kuɗi ne. A ka same su?
Tsaraba ce da kowane matafi yake buƙatar ta. Na su da ragowar kayan ɗakina ne. Yanzu an jima ma za su zo su kwashe kayan. Na yi hakan ne domin in sama maka kuɗin da za ka tafi da shi. Ka fara sana'a a can Legas idan ka sauka.
Akan me zaki sai da kayan ɗakin ki dan ki bani guzuri? Ki bar ki jin ga miki, ni ban lamunta ba. Ko ina so ki mai da wannan kuɗin, ki je ki gaya musu cewar ke kin fasa wannan cinikayya, ba za ta yi ba.
Haba Bala. Me yasa lokacin da nake gidanmu ba a mallaka min kayan ba, har sai da aka kawo ni gidanka?
To amma Nafisa, wannan kuɗin ba su kamace ni ba, ke su kamata. Saboda zan tafi in baki babu kuɗi aka tare da ki. Wannan kuɗin ki karɓe su, ki riƙa cefa ne da su. Har zuwa lokacin da Allah zai taimake ni miki turo miki da sako.
A'a Bala. Akwai mutanen da za su dinga kawo min aikatau don in dinga yi, in dinga samun kuɗin da zan dinga ciyar da kaina. Ni dai burina Allah ya kai ka lafiya, ya kuma dawo min da kai lafiya.
Na fiye Nafisa. Hakika kin cika mace ta gari. Kuma an Allah ya da zan yi ƙoƙarin in ga na saka miki da alkhairi.
Ba komai Bala, ni dai burina Allah Ubangiji ya kai ka lafiya, ya kuma dawo min da kai lafiya.
Na gode Nafisa. Allah ya saka. Nafisa, ki koma ta. Ki ji ba? Na gode. Amin.
Nafisa, ashe baki da hankali? Shine ke kwashi kayan ɗaki ki gaba ɗaya kika siyar? Kika ba mijin ke yayi balaguro saboda ba shi da jari? Nafisa, duk matar da ta mai da namiji uba, to za ta mutu marainiya. Ashe baki da hankali? Kin yi kuskure Nafisa, kin yi kuskure.
Kin ga tana sun kuya da kai ba sai ka ce tsohuwar munafuka. Wallahi baki ɗauko halina ba, da kin ɗauko halina da kin ji daɗi, na rantse da Allah.
Dan Allah gogo ki haƙuri. Na ga ranku ya ɓaci sosai. Wallahi ban yi haka ba ne, sai dai in rufe asirina da namijina. Saboda na tabbatar da cewa har idan tafiyan nan da ya yi, Allah ya sa mishi hannu a cikin sana'an nan. In Allah ya yarda wata rana ni da ku gabaki ɗayan mu za mu yi dariya.
Kana da gabara ta. Rufe mini baki. Namiji ɗan kunama ne.
Wallahi mata kika ɗauko, kin shiga uku.
Sai ki ta zama, ki ta zama har Mahadi ya bayyana. Dana gafara can. Mu je kin ji? Mu tafi.
Usman, sanda zuwa.
Nine.
Na yi ne.
Na gajiya.
Ba gajiya. Ga kujera ja ka zauna mana. Na ga bisa alamu kamar kana cikin farin ciki. Akwai labari kenan mai daɗi.
Na sami yarinyar da nake son aura ne.
A ina take?
Eh, a Ɗorayi Ƙarama gidansa yake.
Kai, alhamdulillah, na ji daɗi. Na gode wa Allah. To, ‘'yar gidan waye?
Eh, gaskiya babanta ba wani ba ne. Hasali ma yarinyar gurguwa ce, tana da ɗan matsala.
Kuma ta yi min dukkan cikakken bayani akan maganar auren ku da ita. Na buƙaci da mu gana da kai ne domin mu san wane ne kai kafin mu baka damar ka turo a yi maganar auren ku da ita. Saboda ita wannan yarinya Samira da kake gani, ni kawu ne a wajenta, kuma ba ta da wani gata a yanzu da ya wuce ni. To kaga ya zama dole mu binciki wane ne zai aure ta domin ya riƙe mana ita da amana, saboda yarinyar marainiya ce.
Eh, gaskiya ne, kawo bincike a cikin musulunci shine abu na farko da ya kamata a fara yi kafin a yi aure. Wannan dan an yi shi ai ba matsala ba ne.
Sannan zan so na san menene sana'arka.
Eh, kamar dai yadda ta faɗa mana sun za ta gaya maka sunana Baladila. Sana'ata shine ina tura samfura ne ƙasashen waje ta bankuna. Sa'an na turo min da kaya, in an turo min na kan rarraba kasuwanni kasuwanni. Eh, kaji daga nan ne ma na samu asalin Baladila ɗin.
To alhamdulillah, na gamsu da wannan bayani na sana'ar taka, kuma na yadda 100%. Idan ka koma gida za ka iya turo magabatanka domin su zo mu magana.
To shi kenan.
Insha Allah ba komai, ba wani abu, ba komai.
Na gode kawo, na gode. Allah ya saka alkhairi.
Amin amin.
Allah ya saka alkhairi.
Sauka lafiya.
Sai an jima.
Masha Allah.
Usman, saboda wannan musaka kake ɓata kanka lokaci? Wato baka ji abin da na gaya ma ba kenan ko?
Umma, ina fargabar lokacin da zai zo in fara kokwanton ƙin bin umarninki. Na yi iyakacin ƙoƙarina domin cire Nafisa daga cikin zuciyata, amma abin ya faskara. Ko kwanciyar bacci na yi sai ta dinga zuwa mu. Na rasa yadda zan yi. Amma Umma, abin da kika sani ne, talauci da arziki nufi ne na Ubangiji. Idan ya nufi bawa da shi, zai same shi. Idan bai nufe ka da shi ba.
Zurfafa.
Lafiya na ga kina kuka? Dama na san abin da bai taɓa yiwuwa ba kenan. Mutum da wadatar shi da lafiyan shi ya zo ya ganki a irin yanayin nan, sana irin cikin gidan nan, ki tunanin zai aure ki, ƙarya ne wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Menene, me ya faru? Menene?
Usman ya fasa aure na.
Ya fasa auren ki?
Ban taɓa tunanin zai ci amana ta ba.
Ba komai. Ki haƙuri. Allah ya sa haka shine mafi alkhairi a gare ki. Kin ji? Ki haƙuri.
Bala ma yau dare ki ballantana shi.
Ke, ba na hana ki magana Bala ba? Ba na cika ki kare min irin wannan magana ba?
Bismillahirrahmanirrahim. Amarsu ta ango. Ya kamata a ce kin buɗe fuskarki, ki ga wannan tauraron naki na cikin wannan daren. Domin yau rana ce mai fita farin ciki, ranar da farin ciki yake cike tab a cikin zuciyata. Saboda ban san yadda zan misalta miki ita ba wannan rana.
Hakika, kai tauraro ne mai haskaka zuciyata. Kuma wannan rana ita ce ranar da ba za ka taɓa manta da ita a rayuwarka ba.
Lallai yau na zama ɗan gata.
Har yanzu baka tambaye ni dalilin da ya sa na aure ka ba.
Ai ke san zumuɗin angwancin ne yasa na manta. Amma ya kamata ki gaya musu yanzu a matsayin bonus. Ko?
Tun farkon haɗuwata da kai, ba ni da niyyar soyayya ta kula tsakaninmu. Sai da na gwada ƙwarewata wajen ganin.
Kai! Alƙalin dare Allah, a kai saka tambaye mu suwaye suka shigo ma gida.
Samira, su waye waɗanda ke gaya ma gida? Eh?
Ba kuɗi? Kai?
Na citta. Eh, citta. Citta. Tana kicin ta abinci ce ka ita rage wallahi.
Mu ga takalmin shi. A allo kafar za mu ga takalmin da ke kafar ta ko?
Dan Allah na ne ku haƙuri.
Wannan rigar ta me a cikin cire ta.
Wayo Allah na. Wayo Allah ka mata wayo. Wayo. Dan Allah ku rufa mu asiri. Wayo Allah, wayo Allah mata. Wayo. Haba Samira, me yasa baki mun haka? Kin san kina buƙatar kuɗi, me yasa baki gaya min dan Allah da ni?
Abin da sa ka ga idan mun gama karatu nake cewa ka zauna, ina so na riƙa maka nasiha.
Gaskiya ne.
Kaga ilimi? Ilimi wajibi ne. Kuma in ka tsaya ka yi ilimi, shi ne wanda zai taimake ka a zaman ka na duniya, ka kuma gina abin da za ka je ka girba a lahira. Ilimi shi ne gishirin rayuwa. In kana da ilimi, duk wani abu na rayuwa insha Allah zai maka sauƙi. Ka kiyaye, ka yi ilimi kuma ka riƙi sallah. Dama ce aka ce sallah ba da aka yi ku aika ba. A yi ta yadda kuma take.
Assalamu alaikum.
Alhamdulillah.
Alaikum assalam.
To.
Malam.
Eh, to shikenan. To shikenan. Sallah kan gobe. Allah ba amma amma amma. Malam malam. Hankali. Malam.
Kallon wallahi dan samu fito.
An samu fitowa? To, sannu ta
Ko yana ya gida.
Ya kuma jikin naka?
A ciki alhamdulillah ba abin da za mu ce wa Allah sai dai gobe.
Haka ne.
Da kuma kai akar makallahu da take ta faman ɗawainiya da ni. Kai ma sai da in ce Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya Allah.
Allah ya saka da alkhairi. Na gode, na gode sosai wallahi.
Amin ya Allah. Amin ya Allah. Ba komai.
Na gode sosai.
Ba komai. To amma Malam Bala, wannan addu'a da kai daga yanzu ina so nan gaba in za ka riƙa irinta, ka rinka saka wannan bawan Allah da ya taimake ka, ya yi ɗawainiya da kai, ya baka magani, ka rinka saka a cikin shi da addu'a. Eh, hada da shi. Sannan Malam Bala ya ci addu'a.
To Allah ya saka muku da alkhairi.
Yawwa, amin, amin.
Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin ya Allah.
Allah ya saka muku da alkhairi.
Ai Allah mun tuba ba dan Allah ya yi ka mai kwana a gaba ba. A yadda na same ka, ɗan adam in ya ganka a wannan lokacin ya ga yanayinka, tashi hankalin ba ƙarami ba ne ba. Wa iyazu billahi. To Allah kiyaye gaba. Allah ya sauke Malam Bala. Allah ya ƙara afuwa. Sannu. Rayuwa haka take. Sai a hankali. Kaga mutum? Mutum? Mutum mugu ne amma wani. To, Malam Bala, yau dai Allah ya kawo wata rana ba za mu ce ta bakin ciki ba. Ranar da za ka koma inda ka fito. To, Malam Bala, da fatan Allah kiyaye gaba. Allah kuma kiyaye gaba. Allah kiyaye gaba. To, Malam Bala, zan baka guziri na nasiha. Ita rayuwar duniya da kake gani, binta ake a sannu. Ɗan Adam da Allah ya halitta, iri-iri yake, wani mugu, wani na kirki. Abin da ya kamata mutum ya a rayuwa, ya tsaya ya dubi rayuwa yadda take, ka zauna da kowa lafiya, ka san me ya ƙaunarka, ka san mara ƙaunarka, ka kuma zauna da kowa lafiya. Mu'amala ita ce mutum a yanzu. In ka iya mu'amala sai ka zauna lafiya. Wani shi ake so magana nasiha a kiyaye.
Gaskiya ne, na gode kuma Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin ya Allah.
Kuma dama haka makalla hakan tana iya faruwa dama.
Ha?
Wai ka so ka guji mutumin da yake neman ka da alkhairi, ka so wanda yake neman ka da sharri.
Eh. Malam Bala, wannan ai shi ba komai sauƙi wannan. Shi ba komai sauƙi. Ai shi yasa ni kuma a koda yaushe ina yin nasiha ba na ƙetare wannan akan wannan magana ta faɗa. Ya fi komai sauƙi a rayuwa ne.
To akar makalla.
Eh.
Na gode, na gode, na gode.
Ba komai wallahi.
Allah ya saka da alkhairi.
Ni ma na maka wannan kuma ma mara daɗi sai a yi ma afuwa. Eh, wallahi ba komai.
Ai wannan sai dai ni in nemi wannan afuwa.
Ba komai.
Wallahi.
Allah kuma kiyaye gaba.
In ya rabi.
A gaida mutan gida mana.
In ya rabi.
Allah kiyaye gaba.
In ya rabi.
Allah kiyaye gaba.
Na gode akan makalla.
Allah kiyaye gaba. Ba komai.
Allah ya sai na sake zagayowa.
Amin, amin. Amin, amin.
Sai na sake.
Allah saka lafiya hankali fa. Ya hankali. Allah sauke Malam Bala. Sauka lafiya. Allah kiyaye. To, rayuwa haka.
Haka ne. Gaskiya ne.
Abin da ka gani kadari ne daga Allah. Shi yasa ake so imani. Duk abin da ya same ka, mai kyau ko mummuna, kawai kai daga Allah yake. Shi ne cikin imani kenan.
Matata afuwa ki a gare ni, shi ɗan huɗu baya ɗora ni. Gare ki san ban yi adalci ba. Na durƙusa a gare ki ki afuwa, laifin da rai yake yafe ‘yar uwa. Ni da ke kin san min yi shakuwa, to ne ki binne laifin ‘yar uwa. Haƙuri na baki laifuka na karki duba.
Malam Bala. Malam Bala. Malam Bala, lafiya ka dawo da wuri haka?
Wallahi akar makallahu, kai haƙuri, na aikata maka laifi. Wato zamana da kai akwai babban abu da na ɓoye maka wanda na kasa gaya maka shi. Ban gaya maka ba, wanda laifin nan shi ya jawo sanadiyar faɗa ta wannan halakar. Wato akar makallahu, hakika na zalunci kaina. Na butulce wa matar da take so na tsakani da Allah. Na zaɓi matar da ta jefa ni cikin halaka. Yanzu gashi na dawo ba kuɗin, babu lafiya, babu gida. Wato akar makallawa, ni ban ma san inda zana ba yanzu na zauna a cikin birni.
Malam Bala, ita dama rayuwa haka take. A duniya duk wanda Allah Ubangiji ya nufa da arziki, ya masa arziki, ya ga cewa babu abin da ya sa a duniya ya samu, to ba shi da abokin gaba kuma dama sai shaiɗan. Sai sa kafa wazo ɗaya ya hana shi alheri, duk abin da ke da alheri zai bari ya mai. Wannan kuma shi ne shirin da ya gaba da shi, shaiɗan ne. Allah mana magani, Allah sauƙi, ba komai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To Malam Bala, a zahirin gaskiya haƙƙin wani mata taka shi ke bibiyar ka, babu abin da ke ban da shi, shi ke yawo da kai, ka zalunce ta. Domin kuwa wannan kuskuren da kai Malam Bala, har abada ba kai ba za ka dina da masa ba. To sai mu karasa gida ko? Eh, bismillah.
Salamu alaikum. Nafisa. Kina ina? Ya gida?
Lafiya, san da zuwa.
Ina jani?
Hajiya ta kan fita, ma zuwa da fita.
Hajiya ba ta son ta zauna ta huta. Wato akwai mai gadi da na kawo. Kin san zan sayi miki sabuwar mota. To ina son a samu mutumin da wani wanda kin san shi wannan yana dan matsala, wanda na ce sallame shi baya zama. To shine nake so zai fara aiki daga yau insha Allah. Eh, bari in gabatar miki da shi. Bismillah mana. Yana ɗan matsala na kafa ne. Eh.
Gare ni san baka yi adalci ba. Rauni a zuci kamun ya zafafa.
Lafiya, ni ban fahimci abin da yake faruwa ba.
Na san baka manta da labarin aurena da na.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Ba kuma Bala. Na yafe maka. Allah ma maka masa laifi ya yafe mana. Ballantana mu 'yan Adam. Na yafe maka, Bala.
Na gode. Na gode, ranka daɗe.
Babu komai. Allah ya baka lafiya.
Afuwa, haƙuri na baki, afuwa ta ki yo